Wai sunan yan fim ne. Ni Tijjani Asase da na kai shekara sama da 30 a masana'antar fim ban san su ba, amma kuma an yi interview da su a gidajen kafafen yada labarai da na talabijin a matsayin yan fim, kuma har suka fito suka faɗi wasu matsaloli marasa daɗi kuma akan masana'antar fim, kuma duniya za ta kalle su akan yan fim, kuma yan fim akai. Amma ni bana da na sani da na shiga harkar fim. Kuma a rayuwa ta duniya, idan dai ɗana yana sha'awar yin harkar fim zai yi harkar fim, idan baya sha'awa zai tafi ya je harkokinsa. Yadda fa ka shiga masana'antar fim haka za ka rayu. Idan ka shige ta da kyakkyawan niyya, da kyakkyawan niyya za ka yi. Idan kai mutumin kirki ne za ka rayu da mutanen kirki, idan kai mutumin banza ne za ka rayu da mutanen banza. Ka gani sun taɓa neman wani abu samu ba. Duk abin da suka nema, idan kurkuku suke nema, za ka ganta kamar haka, kamar ta gaske. Duk abin da suke da buƙata suna yi, kuma suna sakawa a cikin fim ɗinsu daidai da yadda za ka gani ka yadda cewar da gaske ne. Ban sani ba, tsari suka fi mu, a'a, abin kuɗin Laraba suka fi mu iya bayarwa, a'a, wani abu ne hanya suka fi mu. Na yi rubutun makala, takardata ta makale ba sau ɗaya ba tun na duniya, ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Ai da yan dalilin abokanan faɗa ne kuma abokan gaba ne, amma yanzu abokanan kasuwanci ne, da su ne yanzu ake taimakar masana'antar ma har take kaiwa inda ta kai. Sai dai a rayuwa da mu da su duka muna da matsalar shugabanci, wannan shine kawai.
Mu je ga series ɗinka na Lokaci. Wai me ya ja aka dawo ga Lokaci maimakon shi A Duniya da muka san cewar ka yi shura a wannan fanni?
Eh, A Duniya joint ventures ne, kuma ka san yadda business yake. Yau ana yin shi inda da wani da wani suka haɗu suka yi abu, ka gane, zai iya yiwuwa an ɗan samu saɓani kuma sai ga wani ya fita daga ciki. Shi kuma Lokaci mallaki na ne. Kaga shi mallaki na, kamata ya ka tambaye ni me yasa na ya dakata ko kuma me yasa za a dawo ko yaushe za a dawo, shine. Amma shi wancan duniya ma ta san cewar yanzu ba mallaki na ba ne, mallakin masu shi ne.
To shi Lokacin yaushe za a dawo, kuma me yasa ake kallon cewar idan kuka tafi hutu watakila har sai 'yan kallo sun fara kokawa sannan kuke dawowa?
To yanzu dai kowa ya san tsadar rayuwa, kuma fim ba wasan kwaikwayo ba wasan wannan dokin kara ba ne. Fim abu ne da ake yin sa, duk lalacewarsa sai an kashe kuɗi kuma sai an kashe masa abubuwa da yawa. Kuma muna da yawa masana'antar. Kullum fighting ɗinka, burinka ya za a yi ka zo da wani abu wanda wani bai da shi ko kuma wanda ya fi na wani shine. To don haka dole sai ka ɗauki wannan lokaci. Ba mu ba yanzu ko India, mu zuciyoyinmu ne, mu majority Hausawa ko mutanen Najeriya suke da sauri. Yau India in ka kalli series, ka kalli fim, kafin ci gaban sai zo ana jimawa, saboda sai an zauna an shirya masa. Dan dai muna tafiya ne da gudu kawai.
Mu kalli wani ƙorafi da kai a baya muka gani a social media dangane da rijista ta 'yan fina-finan Hausa. Mun ga irin ƙorafi da kai na cewar ko su jaruman sun fi tsoron hukumar tace fina-finai, ko muna so dai ka ƙara mana haske yanda a lokacin ku ka ce ana ta jan kafa wajen yin rijistar, amma kuma da abin ya dawo hannun hukumar tace fina-finai sai kuma mutane suka dinga zuwa suna yi.
Alhaji, gwamnati aka ce maka, duk abin da aka ce ma gwamnati, gwamnati abin tsoro ce. Allah abin tsoro, gwamnati abin tsoro. Duk abin da ita gwamnati tana iya tursasa ka kai abu ko da ba ka so. Sannan ita kuma ɓangaren masana'antar mu wani irin abu ne kamar yadda club ɗin bala yake. Akwai Manchester United, akwai Real Madrid, akwai Barcelona, akwai kowane team. Yau akwai idan ɗan Real Madrid baya shiri da ɗan Barcelona, zai iya gaya wa yaransa cewa ku rabu da su kawai, mahaukata ne, ba sai kun yi ba. Ka gani, kaga wannan rashin kishin ita masana'antar ne. Saboda babban matsalar da ake samu, akwai yaran da suke shigowa ka gansu sai ka ce ɗan fim ne. Akwai ko a gidajen rediyon mu da yawa akwai waɗanda aka yi interview da su wai sunan yan fim ne. Ni Tijjani Asase da na kai shekara sama da 30 a masana'antar fim ban san su ba, amma kuma an yi interview da su a gidajen kafafen yada labarai da na talabijin a matsayin yan fim, kuma har suka fito suka faɗi wasu matsaloli marasa daɗi kuma akan masana'antar fim, kuma duniya za ta kalle su akan yan fim, kuma yan fim aka yi. Amma idan an biyo tsarin da Su yanzu hukumar tace fina-finai ta ɗauko, duk ba za a samu wannan matsalar ba. Saboda tsari na farko, ƙa'ida daga wani kamfani kake, kuma sai shugaban kamfanin ka ya tsaya maka, sannan su kuma su za su yi rijistar kamfani. Kaga na farko dai, idan kamfanin bai kai ba, in an samu matsala daga can gurin su ne, tunda su suke da hurumin yin rijistar kamfani. Kai kuma jarumi, ƙa'ida sai ka yi rijista da kamfani, sannan kai shi mai kamfanin, yau FKD ne, yau a Ɗorayi Entertainment ne, yau kaza, yau a ce Falalu ne zai sama hannu akan fam ɗinka, yau Ali Nuhu ne zai sama hannu akan fam ɗinka, yau Aminu Saira ne zai sama hannu akan fam ɗinka. Ka gaya min yadda za a samu matsala. Shi zai ɗauki kawai mutumin banza, ko wanda bai kai ba, ko wanda bai isa ba, ko wanda ba shi da abu, kawai ya saka masa hannu. To ba ƙaramar hikima ce da ita hukumar tace fina-finai ta yi akan cewar kowane jarumi da zai yi harkar fim sai ya biyo ta an ƙarƙashin kamfani, sannan ya taho ƙungiya. Dan yanzu in ka je siyan fam a hukumar tace fina-finai, in an siyan maka, sai an ce ka taho ƙungiya ka zo kai. Ita kuma ƙungiya abin da za ta fara tambaye ka, daga wani kamfani? In ka ce baka da kamfani, dama ma ba za ta saurare ka ba, za ta ce ka koma sai ka je ka nemo kamfani da wanda zai tsaya maka. Sai shi wannan shugaban kamfanin ya saka maka hannu a matsayin wannan shine. Idan an samu matsala, ba fa yaron za a nema ba, kai da ka sa masa hannu, kai ka ja kanka bala'in, ko kuma kai ka ja, ke kika ja kanki bala'in, kowane ne, saboda shi ya sa ma hannu a matsayin shine wakilinka. To kaga ko wannan abun da ya koma hannun gwamnati, ai kaga kamar alheri ne, saboda mu din, na gaya maka, abun kamar kulab ne. In wani baya ra'ayin wani, wani baya ra'ayin wani, wani baya ra'ayin wani, baya ra'ayin wani. Shine babban matsalar masana'antar fim.
To amma ana ganin ita wannan matsala da ka faɗa babba, kamar ana ganin gazawa ce ta shugabanci a ita wannan masana'anta ta Kannywood. Ga misali, da a ce akwai irin wannan haɗin kan ko ita ƙungiya ta haɗa kai, to da ba za a samu irin wannan ɓaraka ba, har a ga wasu suna fitowa suna wasu surutu, kafin su yi surutun za a daƙile waɗannan matsaloli.
To ita ƙungiya a gurin Hausawa ko ita a arewacin Najeriya, Allah ne kawai ke tsaye da ita. Idan Allah ya tsaye da ita, sai ta zama abin sha'awa kuma abin kallo. Majority mukan jima ba mu haɗu a dunkule a yi wani abu na arziki ba, sai dai ka ga in ƙaddara Allah ya za a yi shi. Amma ƙungiya a masana'antar fim akwai, kuma idan ka kalli waɗanda suke wakiltar ƙungiyar, suke wakiltar shugabancinta, akwai mutanen kirki, akwai waɗanda sun ya kamata su riƙe shugabancin. Sannan na biyu, idan babban matsalar da tafi damun mu ma tafi damun mu kawai, idan ka girma kana da jari, in dai kana da jari a hannunka ko kana da ɗaukaka a hannunka, to ba kowa yake gaya ma ka ji ba, ba kuma kowa zai ce ma kai kai ba, ba kowa zai ce ka bari ka bari ba. To amma hukuma fa, ita hukuma dole ta ce ya ma ka ji kawai, dole ta ce ka yi ka yi, dole ta ce ka bari ka bari. Idan
Ina mata da ake ganin waɗanda 'yan mata da suke shigowa, wanda ake ganin cewa kamar su ke takalo wata rigima wadda har mutane za su yi cece-kuce, wanda ana ganin akwai jaruman da suke har cewa mace idan bata shigo ba wataƙila kada ta shigo saboda irin ƙalubale da yake a cikin wannan masana'anta. A matsayinku na manya, ya kuke kallon wannan al'amari ga misali?
To shi an ce wai ta wani malami yake cewa fahimta fuska. To ai ita fahimta fuska ne. Yadda fa ka shiga masana'antar fim haka za ka rayu. Idan ka shige ta da kyakkyawan niyya, da kyakkyawan niyya za ka yi. Idan kai mutumin kirki ne, za ka rayu da mutanen kirki. Idan kai mutumin banza ne, za ka rayu da mutanen banza. Idan kai mutum ne dan I don't care, haka zalika I don't care. A rayuwa ta duniya, ba idan har mutumin da ya ci amfanin masana'antar fim ya zo ya ce a'a kada wani ya shigo, ka gane akwai ɗayan biyu: ko yana ganin wahalar da ya sha kafin shi wannan mutumin ya shigo, ko kuma yana ganin wani abu da ake aikatawa mara kyau, ka gane, a gurin kai ya shigo ya samu wani abu, a'a, ko kuma baya son arzikin da shi ya samu wani izo ya samu. To kaga ni ba zan iya fassara maka zuciyar kowanne in ce ga abin da yake nufi ba, amma ni bana da na sani da na shiga harkar fim. Kuma a rayuwa ta duniya, idan dai ɗana yana sha'awar yin harkar fim, zai yi harkar fim. Idan baya sha'awa, zai tafi ya je harkokinsa. Kawai na yadda da cewa ina jin kunyar iyayena, ina jin kunyar abokanan iyayena, ina jin kunyar surukaina, ina jin kunyar mutanen unguwarmu. To idan dai har ina jin kunyar waɗannan mutanen, ina jin kunyar su, to bai kamata in yi abin da bai kamata ba, bai kamata in yi abin da bai dace ba. To wannan shine kawai ni abin da na ɗauka. Idan na yi daidai, ga ni ga duniya ga Allah. Idan ban yi daidai ba, ga ni ga duniya ga Allah.
Mu je ga abin da ya shafi fina-finai na daba, wanda an ga ƙura ta tashi a kwanakin baya, musamman lokacin da ake ganin hukumar ta ce fina-finai ta ce ta hana fina-finan daba da kuma fina-finan daudu. Ku da yake kuna irin fina-finai wanda suka shafi irin wannan daba ɗin, ana ganin cewar kamar daga wannan ɓangare idan aka ce an daina yin fina-finan daba, kamar kuma ku abubuwan naku za su tsaya.
Abin dariya. Kafin in faɗi wannan magana, Professor Abdalla Uba Adamu radiyallahu anhu, a gane ya ma faɗa. Yake cewa ya taso ya tarar da cewar tun yana ƙarami ya san akwai wasu jangwalo uban matsiyata, akwai wane kaza, akwai wane kaza, akwai wane kaza. Ita yau fim ɗin daba ba shi yake koya wa mutane harkar daba ba. Mu hasali ma wasu 'yan daban haushin mu suke ji, suna ganin kamar muna ɓata musu tsari ko abin da suke yi. Ina jin akwai gidan rediyon ma da suka yi interview da wani ya ce mu wannan ai raina mana, sai mun sha wahala mun samo abu suke zuwa su lalata mana. Kawai ni abin da na yarda da shi, ita tarbiyya a gida ake ɗaukar ta. Misali yanzu in gaya maka wani abu, ai ba ga Indian Hausa ba, gaya min gidan da ba a kallon Indian Hausa, ko gaya min wa'inda ba sa kallon Indian Hausa. Indian Hausa halak ne cibiya mace ta fito. Indian Hausa halak ne gashi ya fito a gurin wani mace. Indian Hausa halak ne a rungumi mace a yi mata kaza. Kaga akwai fina-finai, yanzu akwai wani fim da ya fita sunansa a Hausa Ɗan Dabba. Ka je ka kalle shi mana ka gani, yanzu ka iya kallon wannan da kai da iyalanka da 'ya'yanka. Amma Hausa fim baka isa ka haɗu da mace da namiji akan gado ba, baka isa ka haɗu ka riƙe hannunta ba, baka isa ka rungumi mace ba. Ko uwarka ce za ta faɗi sai dai ka bata ta faɗi a cikin fim.
Amma ana ganin cewar kamar ƙarshe ba a nuna ƙarshe na 'yan daba ɗin, watakila daga baya kuma a nuna tasirin jami'an tsaro, a ƙorafin da ake kenan.
A'a, shi bari in gaya maka wani abu. Akwai wasu abubuwa da suke faruwa idan Allah ya ɗaukaka fim ko ya masa tasirin fim. Ya kamata yanzu misali a ce wannan fim ɗin yana magana kamar Izzar So da yake magana akan addini. Idan da malaman Kano sun ba da gudunmawa, da ya taimaki mutane a duniya. Kamar a duniya da yake magana akan 'yan iska, da hukumar 'yan sanda, duk da dai ban raina musu ba akan irin gudunmawar da suka ba mu, idan suka sa hannu akan abun, aka kalli abun, aka taimaka, za a kawo wasu abubuwa da yawa. Na gaya maka duk muna koyan wasu abubuwa, ɗabi'unmu da wani abu yana kama kamanceceniya da India. A koda yaushe ka kalla India suna samun sponsor na abubuwa. A India ka je ka duba inda ake koya mutane kishin ƙasa, kishin ƙasa, kishin ƙasa. Zai ga an tashi bataliya guda akan kishin, akan tutar India, babu abin da ba za a iya ba. To idan kai ma da za ka yi ka ɗauko wani fim ɗinka da tasiri, kamar yanzu mini sayar ɗin nan da ake kallon Labari Na, idan wata ministry ko kuma wata ma'aikata ta ga tana da wani saƙo da za ta saka, ta ɗan kawo ɗan wani abu ta bashi gudunmawa, ƙasarsa ce, zai taimake ta, zai saka a ciki, kuma shi ma zai ƙara jin motsi, ya ƙara kayan aikin da zai kai inda baka zato gurin taimakawa. Taimakawa shine yanzu kamar wannan fim ɗin da Mai Shadda yi, Ɗan Jarida. Yanzu inda ma'aikatar jarida ta zo ta kirawo shi ta ce, a'a, mun ga ka fara wani fim kaza da kaza, mun yadda kuɗi ake kashe, amma ga yadda abin yake, taimaka yadda za a ƙara masa ko a kawo wasu aidiyoyi a bashi. Wallahi na gaya maka za a sha mamakin irin abubuwan da za mu dinga kawo mutane.
To mu je ga wani abu da ya ɗan faru ɗan kwanan baya dangane da hukumar gidan ajiya da gyaran hali da take ganin cewar yadda kuke nuna gidan ajiya da gyaran ko kuma jami'ansu kamar kuna nuna gazawa a kai. Sai muka tuntuɓi marubuta fina-finan, suka ce ai su suna ƙoƙari wajen rubuta, ku da kuke shiryawa watakil saboda babu isasshen jari ko kuma kuna so ku taƙaita cin kuɗi sai ku yi abin yanda saƙon ba zai isa ba. Ina gaskiyar lamari?
To, magana ta gaskiya, a barin kama suna abinda ba na son yi. Duk lokacin da Arewa 24 za su yi fim, musamman kamar Kwana 90, ka gani sun taɓa neman wani abu samu ba. Duk abin da suka nema, idan kurkuku suke nema, za ka ganta kamar haka, kamar ta gaske. Duk abin da suke da buƙata suna yi, kuma suna sakawa a cikin fim ɗinsu daidai da yadda za ka gani ka yadda cewar da gaske ne. Ban sani ba, tsari suka fi mu, A'a, abin kuɗin Laraba suka fi mu iya bayarwa. A'a, wani abu ne hanya suka fi mu. A'a, ka gane, akwai wasu abubuwa da idan kana zauna a ƙasar nan sai ka dinga kana mamaki, wanda za ka dinga mamaki. Za ka dinga ganin foreign mutane wasu ma za su iya zuwa a su samu kai abin da ba za ka samu ba. Ka gane, kuma a kiyaye lafiyansu da kai ba za a kiyaye taka lafiyan ba. Akwai abubuwa da yawa. Yanzu idan na rubuta fim akan kurkuku, kafin na samu kurkuku din sai in nemi cinye jari na. To don haka sai aka ce a idan na je na karɓi makarantar firamare ta guri kaza, na ɗan killace, na ɗan gyara, zan iya samar da wannan abin da nake so in yi demonstration. To sai ga mutum ya gaggauta ya tafi ya je ya yi, ko da za a zage shi a ce wannan abin bai yi ba, amma dai ka fahimci abin da yake nufi, ka gane shi ne. Amma idan mutum yana da jari, madarar jari, kuma ya iya ya kai matsayin da ta Arewa 24 ta tafi, idan ya je shi ma ya ce a bashi, watakila sai a bashi, ba abin mamaki ba ne. Tunda Hamisu Iyantama ya taɓa samun kotun Allah ya isa a Najeriya kuma ya yi shooting, wanda ko an ce ko 'yan kudu ma ba su taɓa samu ba. Kuma wanda a tunani na an ce rubutu ya yi har ikai kai ya je ya samu. Amma ka san ko rubutun kai sai kana da hanya, ka gane. Dan ni na sha rubutun abin da nake da buƙata ko ban samu ba, tunda na rubuta ina so headquarter ta 'yan sanda, na yi rubutun makala, takardata ta makale ba sau ɗaya ba tun na duniya, ba sau ɗaya ba sau biyu ba, ka gane. Sai dai kam an bani gudunmawa, ka gane, wacce ba zan taɓa rainawa ba. Allah ya saka da alheri.
Mukan ga cewar idan aka samu haɗaka na abin da ya shafi shirya fina-finai, ko kuma tunda a duniya ma aka yi, waɗannan su zo, waɗannan su zo, kamfanoni su zo a haɗu, ko kuma wasu ɗaiɗaiku a haɗu a shirya fim wanda zai karɓa. Amma akan ga matsalar haka ga 'yan fina-finan Hausa, idan aka zo aka ce za a yi haɗakan a shirya, daga baya sai ga kuma an ji a rana ko kuma ana ta tada jijiyar wuya. Wai me yake janyo wannan? Ina matsala akan haka?
To wannan ba 'yan fina-finan Hausa ba ne. Wannan ina son tambayi Bahaushe ne duk inda yake a Najeriya. A gaya min wani abu da aka tara Hausawa a gurin kuma aka haɗa shi aka yi har aka kai ƙarshe ba a samu matsala ba. Ni ban san meye dalilin ba. Jininmu ne? A'a, matsalar mu ce? A'a, menene? Oho, ban san menene wannan ba. Yau idan makaranta najiri aka buɗe, za ga majority malaman ba Hausawa ba ne. Kana jin tsoron ka kawo Bahaushe. Yau ka je irin gurin biki-biki ɗin nan, ka je ga masu raba abinci, masu kawo kaza, masu waye waye, majority duk ba Hausawa ba, amma guraren na Hausawa ne. Ka je ka gani duk irin wayannan abubuwan da za a ce akwai wani abu da ake yin sa. Ka gane, yau Shoprite an zo an kafa ta a Kano ta yi. Idan ka yawo ma'aikatan gaba ɗaya ciki, da wuya za ka samu a cikin ka tara su gaba ɗaya, a cikin an ce sun kai 100, to guda 20 ne Bahaushe, guda 70 ba Hausawa ba ne. To wannan ni ban sani ba, ba wai masana'antar fim kawai ba. Ni ban san daga ina wannan matsalar take ba. Duk abin da za a ce za a haɗu mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu, ka gane, a ce na Bahaushe ne, to ba zai je ko ina ba. Shi meye matsalar? Ni ban sani ba. Sai dai mu tambaya Hausawa. Ina tambaya Hausawa da Allah, meye wannan matsalar? Saboda zuciyoyinmu duk ba iri ɗaya ba ne, amma mu haɗe su su zama abu ɗaya.
Daga ƙarshe, wani kallo kake yi wa Kannywood a nan gaba? Kana ganin za ta kai matsayi na ta yi kafaɗa da kafaɗa da sauran takwarorinta, wataƙila na kudanci ko kuma ƙasashen da suka ci gaba?
To haka nake so. A gane, ni na nan insha Allah in dai Najeriya ta gyaru, Kannywood za ta gyaru insha Allah. Ina sa ran haka.
Matsalolin iri ɗaya ne kenan.
Eh mana, in dai ta gyaru insha Allah ita ma za ta gyaru insha Allah. Ina sa ran haka. Saboda ni dai daɗi na ma da masana'antar da yake tana da rai. In kai mata daidai za ka ga daidai, in kai mata ba daidai ba za ka ga ba daidai ba. Ita rai ne da ita, haka Allah ya yi ta. Duk mutumin da ya ci amanar ta, wallahi sai ya gani a ƙwaryarsa. Haka take, nawa ma ta nuna mana, ga su nan mun gani.
To wani saƙo ake da shi ga magoya baya ko kuma masoya?
To saƙon da nake da shi dai, da Allah ina daɗa kira ga mutane, ga al'umma. Dan Allah dan Annabi mu kiyaye cin zarafin mutane a social media. Idan kana da uwa kana da uba, zagin uwar wani, zagin uban wani, zagin cin mutunci ba daidai ba ne. Majority yanzu wani in zai saka ra'ayinsa sai ya rufe comment ɗinsa saboda kar ka zage shi. Akwai abin da ya ɗaga min hankali wanda daga lokacin na rufe comment ɗina, na sa hoton mahaifiyata da ni ina yanke mata farce, wani ya zage ni.
Tun da ƙananan na rufe comment ɗina, na sa hoto na da 'yata, ka gane, wani ya zage ni. Daga lokacin shi ma na rufe comment ɗina na TikTok. Ta kai matsayin da wallahi ba da ban sana'ata ba, posting ɗin kayana, da tun na daina social media. Don da akwai group ɗin da ake da shi a Kannywood da na ga raina yana ɓaci, tun da na fita daga cikinsa wallahi raina ya daina ɓaci. Saboda me? Saboda ban ji ba, ban gani ba, ballantana ma in ɗorar abin da baka yi. Dan ni yanzu ba da ban abu ɗaya ma da social media gaba ɗaya na daina, saboda abin da yake faruwa. Kana da ra'ayi, wani bai da ra'ayi. Kana da ra'ayi, wani bai da. Kuma dokar ƙasa ce ta ba da dama. Akwai wani mutum da muka haɗu shi kwanan nan, yake cewa wani malami ya yi huɗuba akan abu kaza. Ya je ya same shi ya ce, "Malam, me kaza da kaza da kaza, ya za ka yi mana kaza, muna ganin girman ka?" Sai ya ce masa, "A'a, wannan fa dokar ƙasa ta baka dama ka ce kaza, ni ma ta bani dama in ce kaza. Ra'ayina ne baka so in faɗa." Yau in kana Real Madrid, wannan yana Barcelona, shi ce, "A'a, ai mu ne masu kyau. A'a, ku ne masu kyau. A'a, mu muka iya, ku ba ku iya ba." To kuma har wannan ta zo da zagi. To ni ina so da Allah mutane, dan Allah dan Annabi, kowa idan ga rayuwa akan ra'ayinsa, dan Allah dan Annabi. Kawai ni wannan shine kirana.